Duniya makaranta. Rana cike take da wuta mai tsanani da zafi a cikinta, amma haskenta da take bamu shi ke mana amfani. Ba abin da kake da shi shi yake da muhimmanci a gare ka ba, abin da kake bayarwa shi ne mai muhimmanci. Yana da kyau ka yafe idan aka yi maka laifi, abin da ya fi haka kyau kuma shi ne ka manta da laifin da aka yi maka. Ba za ka sauka a tashar nasara ba sai ka hau motar haƙuri da ƙoƙari da sadaukarwa. Wani ya iya karanta komai, amma bai iya fayyace abin da yake cikin zuciyarsa ba. Yana gane aibin kowa, amma baya iya gane nasa laifin. Dama an ce laifi tudu ne, ka taka naka ka hango na wani. Wanda duk ya yabe ka da ƙarya, to haƙiƙa wata rana zai zage ka. Namiji baya raki, jarumi baya ja da baya. Fara ko ta mutu akwai idanu, tabbas. Da yawa na nesa ne da kai za su amfane ka, na kusa da kai sai dai su cuce ka. Kusancin zuciya shi ke amfani ba kusancin gangar jiki ba. Duk ƙofar da ka ganta a rufe tana da mabuɗi. Kada ka sake baki ka zauna zaman jiranta sai ta buɗu da kanta. Komai na duniya yana da mabuɗi. Mabuɗin ilimi shine tambaya, mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hattara da mabuɗai guda uku. Fushi mabuɗin azaba ne, tsoro mabuɗin fitina ne, kwaɗayi mabuɗin wahala. Duniya makaranta.